Wannan gwamnatin, jama'a, tun da ta fara, ta fara ne da ainihin wato saƙa da baƙin zare, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Ana rantsar da wannan mutumin, ya zo ya ce ya cire subsidy gaba ɗaya na man fetur, wanda wannan yana daga cikin tukulluma da kuma babban dalilin faɗawar al'ummar wannan ƙasa cikin bala'i da masifa. Wannan cire subsidy, ana jiran a ga an yi wani abu da zai lallashi mutane, sai aka sake fitowa aka ce an cire subsidy da tallafin wutar lantarki. Aka ƙara ɗugunzama mutane cikin masifa da bala'i. Ana cikin haka, da ya tashi masa ya dafa duka gaba ɗaya jalof, ya ce gaba ɗaya subsidin naira ma gaba ɗaya cire ta. Wanda a ƙa'ida mun yi magana da wani masanin tattalin arziki, ya ce duk ƙasar da tattalin arzikinta bai riga ya ƙarfi ba, ba a cire subsidizing da ake yi wa kuɗin ƙasar, saboda daga an cire gaba ɗaya wannan kuɗin ƙasar zai dropping down. Ana cirewa, naira mu ta karye, abubuwa suka ƙara tsada, muka shiga cikin bala'i. Wallahi hatta duk abin da kuke gani yake faruwa ɗin nan yana daga cikin masifar da ta jawo wannan hidiyar cire subsidin naira da aka yi, da cire subsidin mai da aka yi, da cire subsidin wutar lantarki da aka yi, da cire, da cire, da cire, da cire. Amma ku kenan kullum a bawa mutanen Najeriya haƙuri cewa su haƙura, za a zo a samu gyara. A gidan uwarwa za a samu gyara? Kun yi wannan, al'umma sun zuba muku ido. Mutumin nan ya zo ya ware wasu billions of naira, ya ce a je a gyara masa gida a Dodan Bara, wanda wannan gida ba shi da buƙatar wannan gyaran. Yana da duk abin da ake buƙata: akwai wuta 24 hours, akwai ruwa 24 hours, akwai kayan alatu, akwai komai. Amma aka cire kuɗin al'ummar Najeriya aka je aka gyara wannan gida. Al'ummar Najeriya suka ja baki, suka yi shiru, suka yi haƙuri. Aka sake cire wasu maƙudan biliyoyi, aƙalla kusan biliyan 15 zuwa 20, aka je aka gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa a Abuja. Aka je aka gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa a Abuja. Wannan da kuɗinmu aka yi, da kuɗin al'ummar Najeriya, amma fa har yanzu ba su da kuɗin da za su taimaki al'umma su kawo gyara, ba su da hanyar da za su tare matsalolin tsaro da suke faruwa a yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Ana cikin wannan aka ware kuɗi ya fi naira biliyan 5 ko sama da haka, aka ce a bawa matar shugaban ƙasa, wanda duk Najeriya babu wanda ya sa yatsansa ya dangwala mata, ba shugabar ƙasa ba ce, ba ta da wani mukami ƙaraminsa ko babbansa, ba ta da wata hidima da take wa al'umma, amma aka ware wannan kuɗi aka ce a je a saya mata motocin alfarma. Ana cikin wannan aka ware kuɗi naira miliyan 150 50, aka ce a saya wa duk wani ɗan majalisa motar shiga. Waɗannan mutanen suna da motoci, suna da gidaje, suna da komai da ka sani na rayuwa. Ba su da buƙatar wannan motar. In ma suna da buƙata, kowannensu yana da kuɗin da zai je siya wa kansa, ba sai an ɗebi kuɗin al'ummar Najeriya ba. Aka sake kwasar kuɗi aka je aka siya waɗannan mutanen motoci. Jama'a, ana cikin wannan ba a gama ba, aka zo aka sake ware wasu maƙudan kuɗaɗe, wasu kuɗaɗe masu numfashi, kuɗaɗe masu ma'ana. Aka zo aka ɗauki waɗannan kuɗi aka ce wai za a je a yi aiki na hanya tsakanin Lagos zuwa Kalaba, wanda malamai masana suka ce duk duniya ba a taɓa yin hanya mai tsada irin wannan hanyar ba. Hanya mai tsada duk duniya fa, ba wai duk Najeriya ba, duk duniya ba contract da aka taɓa bayarwa mai tsadar bala'i wanda aka kashe kuɗi zuwa irin wannan hanya daga Lagos zuwa Kalaba ko wani a makamancin haka. Sanatocinmu, kuna kallo, aka zo aka yi kasafin kuɗi a ƙasar nan, aka turmishe arewacin Najeriya, aka yi madaƙolo a cikin kasafin nan. Wani bawan Allah, ɗaya daga cikin sanatocin nan, na manta sunansa, Abdul Ningine ko waye, ya fito ya tona asirin abin da ya faru. Wannan mutumin da sanatocinmu da manyanmu na arewa suka sa wannan mutumin a gaba har sanda aka bai suspension na kusan wata 3, saboda ya fito ya ce an cuci mutanen. Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Sai gashi abin da Abdul Ningi ya faɗa, abin da Abdul Ningi ya faɗa gashi nan ya bayyana ƙarara.
Cewa abin da ya faɗa ba yarfa bane, ba kage bane, da gaske ne. Mu an turmishe mu, an hana mu sakat a wannan yankin namu. Bar magana tsaro, yau a kashe mutum 30, gobe mutum 40, jibi mutum 100, gata mutum 200. Bar magana cinna wutar ƙabilanci tsakanin al'ummar Fulani da al'ummar Hausawa da ake ƙoƙarin sai an danno, ko kuma wace an danno ta, tana nan yanzu tana ci kamar wutar jeji a cikin mu.